Zuwa yankin 'yan Boko Haram. Waɗannan motoci harharu kal ne. A cikinsu akwai mota guda ɗaya wadda ita tana shaƙe ne da makamai da bama-bamai waɗanda za a yi wannan aikin aika-aika da su. Akan haka ne mayaƙan Boko Haram suka tarbi waɗannan baƙi nasu a yankin karkarar Kukawa, tsakanin Kukawa da kuma Gajiram. A daidai nan suka tarbe su kuma suka yi musu rikiya har zuwa garin Tombon Ƙasa. A ranar 6 ga watan Janairu nan da muke ciki na shekara ta 2025 ne wannan abin ya wakana, inda suka je suka gudanar da wani taro a ranar 8 ga wannan wata na Janairu shekara 2025, a wajejen ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 4 aka yi wannan taron aka kammala. Sai suka kwashi kayansu kuma suka koma wato a cikin ƙasar ta Najeriya. Cikin motoci guda biyu suka koma, suka bar ma 'yan Boko Haram motoci guda uku da wannan mota mai bumabumai da muka shaida muku. A wannan taron dai an tattauna akan abubuwa guda biyu. Na farko, an yi raskwana da kuma bitar yarjejeniyar da take tsakanin 'yan Boko Haram da ƙasar ta Faransa, da kuma tsakanin 'yan Boko Haram da 'yan ƙasar Benin, tsakanin Boko Haram da 'yan Najeriya, saboda a samu a tsaye da ruwan miya a tsakankaninsu, ka a samu saɓani tsakankaninsu, saboda kun san dama tahiya a tsakaninsu akwai cuta da zamba cikin aminci da suke yi wa junansu. Amma a wannan karo an yi wannan bitar saboda kowa ya san matsayinsa. Bayan haka sai suka yi ƙoƙari kuma aka tattauna akan wannan hari na bumabumai da ake so a kawo Nijar saboda kawo hargitsi da yamuci a cikin ƙasar nan tamu. A nan wurin an yi tsari guda biyu. Tsari na farko shine ƙasar Faransa ta ba da odar cewa ya kamata a yi amfani da watan Ramadana, wata mai tsarki na azumi, a lokacin da al'ummar Nijar suka mai da hankali ga ibada ga Allah. To a lokacin ne ya kamata a yi ƙoƙari a kai waɗannan hare-hare. Na farko sun ce ya kamata a yi tanadi kwakwara ta yadda za a iya shigowa a kutso Nijar ba tare da al'ummar Nijar sun gane wani abu ba. Waɗannan 'yan ta'addan da kuma ƙasar ta Faransa da waɗannan wakilai na ƙasar Benin da Najeriya su ne suka yi wannan tsari. Wannan tsari, abu na farko da ya kamata ku gane a cikin shi shine suna so su kai hari ne na bama-bamai akan bututun mai na ƙasar Nijar saboda su tarwatsa shi. Idan suka yi haka, to za su karya tattalin arzikin ƙasar Nijar. In suka karya tattalin arzikin, a wani ɗaya ɓangare kuma suna da goyon bayan wasu 'yan kasuwa minahikai waɗanda ake son a haɗa kai da su a tsada da rayuwa a Nijar, a kawo tsawwala farashin kayayyaki a cikin watan azumi ta yadda 'yan Nijar za su kasa yin watan azumi a cikin wadata da walwala. Wai suka ce idan aka yi haka, to al'ummar Nijar za ta tunzura, su tashi su ce su ba su yarda ba da wannan majalisa ta ceton ƙasa, ba su yarda ba da wannan mulki na soja. Haka suka tsara, haka suke buƙata a yi a cikin watan Ramadana. Bayan wannan sun yi tsari na kan hari na ƙunar baƙin wake a cikin wasu garuruwa waɗanda suka zaɓa. Wannan ƙunar baƙin waken, bayan sun yi shi ne kuma suke ƙoƙarin su tai su sace waɗansu matasa, samari da 'yan mata, 'yan lakwal, 'yan makaranta a cikin makarantarsu, kamar irin yadda aka yi can baya a Najeriya a shekara ta 2014. Kamar haka nan suke so su yi a Nijar, a zo a sace 'yan makaranta, samari da 'yan mata, a je ai garkuwa da su. Don mi? Wai garkuwa za a yi da su, sai a nemi cewa dole sai sojojin Nijar sun saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad. Dole sai sun sake shi sannan a sako waɗanga 'yan makarantar da za a kamawa. Idan majalisar ceton ƙasa ta ƙi ta saki Bazoum, ta ce ba za a sake shi ba, to shikenan Faransa ta ba waɗannan 'yan ta'adda da za su yi wannan aika-aikan kayayyaki na sadarwa irin na zamani na talabijin, sai a zo a gaban talabijin a wallafa a gaban kamera a kashe waɗannan yara samari da 'yan mata a gaban huskar duniya, a kashe su, a wallafa a duniya ko ina, a ce ga suna, ai gwamnatin Nijar ta ƙi ta saki Bazoum kuma an kashe 'ya'yanta. Saboda haka uwayen waɗannan yara da sauran danginsu da 'yan uwa da aminan arziki su ma su fusata, hankalinsu ya tashi, su tada tarzoma, su kira sauran dangi, ai ta zanga-zanga da a samu a kifar da wannan mulki na majalisar sojojin ƙasar Nijar, majalisa ta ceton ƙasa. Wannan shine tsarin da Faransa ta bullo da shi a yanzu. Jihohin da za su gudanar da waɗannan aika-aika a cikinsu an riga an zaɓe su. 'Yan ta'addan da za su yi wannan aiki na ƙuna baƙin wake da bumabumai su zo su tarwatsa su a cikin kasuwanni ko masallatayya da sauransu, su ma an riga an zaɓe su kuma an keɓe tsabar kuɗi.
Faransa ta ɗebe tsabar kuɗi miliyar 3 na sefa waɗanda an ka ba iyalan waɗannan 'yan ta'addan. Saboda an san su 'yan ta'addan da aka zaɓa da sun je ba za su dawo ba, mutuwa za su yi a can. Amma.